Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina ma kowa barka da wannan lokaci. Ni dai ne Shamsu Shagon Niga naku. A yau dai, kamar yadda kuke gani a cikin wannan shirin namu na kundi, mun kawo muku kundin wato Boka Dogon Kyallu, tsohon sarkin dambe, tsohon jarumi kuma still wanda dai har yanzu da muke magana shi ba aji dambe ba ya yi, har yanzu Dogon Kyallu yana aji dambe, inda na yi ƙoƙarin a gabatar da shi ne duba da wasu abubuwa da suka taso, wanda ina godiya ga dukkanin masu kallon mu, masu aiko mai tambayoyi, ƙalubale, hannun mai sanda da sauransu. Na sadaukar da wannan
Mai Gwandu mai katako.
Sadiq Jos.
Dogo uban gidan Gurumada.
Jos kuma Sadiq ɗan Jos.
Kai ko gyara gyaza.
Allah ya sa mu dace. Idan da kuma na bayani, insha Allah ƙarshen
In ji ka
wanda kamar yadda kuke gani, wannan dai dambe ne wanda shi tsohon sarkin dambe, wato Dogon Kyallu, a ya bige
Bakin cikin jamawa. Bakin cikin jamawa. Kaji bakin
Autan Tayi a cikin gidan damben Yado da ke Abuja, wanda kwanakin nan ma muke ganin sanarwar cewa za su dawo don dambe a wannan jihar.
su gaba Da ya ji gangan mai takwasa da yan dambe.
Wannan bidiyon kuma gidan Ali Zuma ɗan Yaro aka yi wannan dambe tsakanin Dogon Kyallu da Sakwara na Shagon Abu, wanda shi Dogon Kyallu ya bige Sakwara na Shagon Abu, wanda ba shi kaɗai ne ba, saboda ya ƙoƙin Dogon Kyallu na kawo su farko ne kafin mu kai ga babban abin da zan ce ya fi kowane muhimmanci, wanda wannan dambe ne tsakanin Dogon Kyallu da Bahagon Sanin Kurna, wanda shi kan sha shi a cikin garin Kano ne, wanda shi Dogon Kyallu ke bige a Bahagon Sanin Kurna, wanda Bahagon Sanin Kurna ba sai an yi daɗe wurin wani bayani a kan shi ba.
Zamani!
Haka zalika wannan dambe ne
Dogo mai hannun kyauta
Dogon Kyallu ne ya bige Shagon na Jafa Kurkura, wanda shi ke wannan damben an yi shi ne a cikin gidan damben Kano, wato gidan Mamman Bashar Ɗan Liti mai rabon turan gayya wanda ke shi Abdullahi ne shi Dogon Kyallu ke ma ke hallaka shi Shagon, wanda Dogon Kyallu dai ɗan dambe ne wanda har yanzu da muke magana da ku yana taka damben shi, ba bari dambe ya yi ba. Wayannan dai ɓannacin da ya yi ne baya baya ba da kuma ba gyara mata iya kyau a lokacin da yake Dogon Kyallon shi ne nan, inda wannan damben da kuke gani a Dogon Kyallu ne inda ya bige ɗan Alin Bata Isaka, wanda ɗan Alin Bata Isaka shi kan shi ɗan dambe ne wanda ba sai an yi ma wani dogon bayani game da shi ba, tunda babu inda a bai shiga ba, babu inda bai faɗa ba, babu wanda bai buga ya bige shi ba, tun daga kan a sarki garkuwacin Dogo Mai Takwasara, Bahagon Mai Takwasara, har kowa. Amma dai a wannan damben Dogon Kyallu ne ya samu nasara akan shi, wanda ke daɗa fitowa da jarumtakar Dogon Kyallu fili kamar yadda kuke gani, insha Allah, wanda an yi damben ne shi gashi a cikin Kano.
Ya kire ni ya mota.
Wannan kuma shi ma da Dogon Kyallu ne inda ya bige a Shagon Aleka, wanda shi Shagon Aleka ba wani ɗan dambe ne wanda sai an tsaya an ci amma wani dogon bayani a kan shi ba, wanda Dogon Kyallu ke bige shi, wanda shi kashi kamar yadda na ce muku an yi shi ne a cikin gidan damben Kaduna.
Dan malam.
La haula wala quwwata illa billah, da shi a Dogon Kyallu ɗin ya bige a Shagon Dogon Aleka sori, wanda ke Dogon Shamsu yanzu.
Alhaji Mazambilu.
Kamar yadda kuke gani dai, Dogon Kyallu ne a ya handame shi a turmi na wuraren uku din dai, sai da an kai ta ɗauka ba daɗi kafin nan. Wannan kuma Dogon Kyallu ne still ya bige Shagon Buhari a damben mota ta gwamna wanda aka yi a cikin jihar Kano, wanda shi Dogon Kyallu ke samun nasara akan shi, wanda shi kan Shagon Buhari abokin dambe ne ga su Ebola, su a Dogo Mai Takwasara, haka zalika Dogon Kyallu, wanda Dogon Kyallu ya buge shi Shagon Buhari wanda ake kira da Babba. Haka zalika a wannan kuma wani dambe ne da aka yi na semi final na sarauta, inda a wata hatsaniya ta faru kwatsam aka yanke hukuncin a ba Dogon Kyallu nasara akan Alƙanin Bello. Kuma wannan damben an yi shi ne da safe, duba da cewa gidan damben Kano ba dambe ake da safe ba, amma dai an tabbatar ma Dogon Kyallu winning a wannan damben, wanda aka masu Alƙanin Bello ya ɗaya bayani a kan inda aka fito. Haka zalika wannan kuma dambe ne wanda Dogon Kyallu ke buge Ali Kanin Bello, wanda Yana daga cikin abin da ke so na bayani cewa Dogon Kyallu yana daga cikin wanda ke
Albarkacin kuɗi 'yan gurumada.
Wanda ba su mai da bige Ali Kanin Bello komai ba a farko, duba da cewa shi tarin ƙarfi ne a wancan lokacin kawai ga Ali Kanin Bello, ba wai dan a dubarar dambe ba, wanda a wancan lokacin da aka ce Ali Kanin Bello zai dambe da Dogon Kyallu, to yana da tabbacin cewa a duk wani magoyin bayan Jamus hannun shi a gaba yake.
Ban samu kuɗin magi ba. Na yi ganga ɗayan
Har kazalika wannan dambe ne wanda shi kuma Ali Kanin Bello ke yi ma Dogon Kyallu wani mummunan kisa wanda duk sai ya dame ke ya yamutse a sannan ya zubar da shi ya faɗi, wanda wannan dai yana daga cikin manya-manyan abokanan damben shi Dogon Kyallu, wato Ali Kanin Bello, wanda insha Allah nan da kwana 3 idan Allah ya sa an yi daidai za a kawo muku shi game da shi Ali Kanin Bello da ke ce ma Ali Kanin Bello ba su guru ma da ba su kudu.
Kudu akwai.
Haka zalika shi ma zan yi ma a garkuwar Cindo. Wannan ma wani dambe ne da dogon shi Ali Kanin Bello ya sake narke Dogon Kyallu, wanda duk dai ne nan wuri guda cikin gidan damben Kano, wanda shi Ali Kanin Bello nan ma din duk sai da ya halaka Dogon Kyallu ne, ya yayya mutum shi ya halaka shi, sannan ya kai shi ya bige ya faɗa bayan a buhu, inda Ali Kanin Bello ya tsalle ya ihu duba da cewa ya bige a wanda ke samun sa'a shi sosai, ko ba ƙaramin ɗan dambe ba, wanda wannan kuma nan ne wanda shi Dogon Kyallu ya yi da Bahagon 'Yan Sanda, inda Bahagon 'Yan Sanda ya bige Dogon Kyallu. Na kawo muku wani abubuwan ne domin na yi muku bayani ku fahimci kowa ya Dogon Kyallu, duk da na san mafi yawa sun san shi, amma dai akwai banawa ɗan zafin kai wa'anda ba su san wayannan abubuwan ba. Wayannan dai suna daga cikin abokanan damben Dogon Kyallu. Haka zalika wannan dambe ne wanda Dogon Kyallu ya bige Dogon Bahagon Sisko, wanda wannan shi kashi an yi shi gidan damben Kaduna ne, wanda zan iya cewa shi wannan gidan damben na Kaduna kamar ya zama ma Dogon Kyallu gida, saboda daidai gwargwado yakan yi dambe a wannan gidan, inda dai daga ƙarshe Dogon Kyallu dai shi ke bige a Dogon Bahagon a Sisko. Ba a nan ta ƙare ba, wannan still Garkuwar Dutse ne, wato tsohon Bahagon Mai Bulala, wanda Dogon Kyallu ke bigewa shi a damben Kano, wanda still dai wannan yana ƙara fitowa da jarumtar a Dogon Kyallu a duniyar dambe, wanda wannan malin a Dogon Kyallu ne ke bige matashin ɗan dambe wanda aka yi wa lakabi da Shagon Gwagwarwa a cikin garin Kano, wanda ya mai mugun kisa, kisa ne kuma na bin ƙarfi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai da yayi ta yawo cikin iska sannan ya dafa, wanda shi kanshi abin na bashi mamaki cewa ma an bige shi. A rayuwar a Dogon Kyallu ina tunanin cewa babu wani dambe kai ba ma a nake tunan babu damben da ya kan mai muhimmancin wannan damben, wato damben sarauta final wanda ya da Ali Kanin Bello, wanda kamar yadda kuke gani ga Ali Kanin Bello na ya wasu yan addu'o'i nashi dai kamar yadda normally yan dambe sun saba, wanda wannan shine damben sarauta na biyu wanda an yi shi ne a shekarar 2020, wanda dukkan wanda da kalle su zai ga cewa a wannan lokacin ba su yi bigewa haka ba, yayin da kowa ya gaida magoya baya, wato yan kallo, kowa dai ya ci gaba da yan abubuwan da yake, wanda dama kowa sai yan dambe da wasu yan abubuwa kafin su taka dambe, wanda Dogon Kyallu kamar yadda kuke gani shi ma gashi na yana nashi, dama dai boka ne wanda dole dole ne su wayannan abubuwan ai daga wurin su ma ake samu, inda wannan damben Allah subhanahu wataala ya ba a shi Dogon Kyallu sa'a ba tare da wani ɓata lokaci ba ya bige abokin a karawarsa, wato Ali Kanin Bello, kamar yadda idanuwan ku ke gani ko kuma ya ce za su gani a halin yanzu, wanda wannan ne ya ba shi damar cin sarautar dambe. Gashi nan kamar yadda kuke gani masu biyo mu.
Alhaji Mazambilu mai hijabin mata.
Damben an ɗan ɗau lokaci, amma dama shi dai damben a shi sarki Ali Kanin Bello daidai gwargwado ba dambe ne wanda ke daɗewa ba, musamman a wannan lokacin wanda ko bai buge ka ko ba bugun shi kai ba, da kanshi ma zai iya kai kanshi ka buge shi, wanda gashi nan har ya kammale ya ci damben sarauta ne nan fa, wanda a wannan lokacin ma wallahi sai da aka ƙara aka tada Ali Kanin Bello, aka sa musu, aka yi musu naɗi a nan take, sarkin dambe kuma da ɗan galadima, inda aka zo da doki wanda ya ci ado da kwalliya, aka kawo shi ga Dogon Kyallu, aka bashi makullin mota da kuma Takobinsa na sarauta, inda ya zara takobi ya ɗaga, wanda wannan ya tabbatar da cewa a wannan lokacin ne Dogon Kyallu ya zama sarkin damben Najeriya, kamar yadda kuke gani. Wanda wannan ranar ina tabbacin a rayuwar Dogon Kyallu ta dambe bai da ranar da ta kai wannan damar, wanda sarkin ko menene na Sumaila ya bashi, wanda daga wannan lokaci dai mun dan jima ba mu ga a Dogon Kyallu a duniyar dambe ba, duk da ba ya zo ya yi sanarwa cewa ya bar dambe ne ba gaba ɗaya, amma dai a 'yan kwanaki, 'yan shekaru kaɗan aka daina ganin sa, wanda kwatsam sai gashi a ya dawo dambe bayan wani dogon lokaci da ya ɗauka, wanda maybe yana da nasaba ne da maganar Mamman Bashir Ɗan Liti, bayanin da ya na cewa su wayannan 'yan damben kamar a yanzu bai kamata a ce lokacin su ya ƙare ba, ya kamata a ce har yanzu suna buga dambe, duba da cewa har yanzu suna da gudunmawa da za su bada ga harkar dambe, wanda kuma haka ta tabbatu, wanda lokacin da shi Dogon Kyallu ya dawo dambe, wanda hakan ta tabbatu a kansa, duba da dambayen da ya yi, wanda kamar yadda kuke gani wannan damben ya bige a ɗan Sama'ila ne, biyun Sama'ila a nan cikin garin Kano, wanda shi kan shi ba tsara damben Dogon Kyallu ne ba, amma dai Dogon Kyallu ya bige shi a nan cikin garin Kano, kamar yadda kuke gani, kisa wanda ya karɓa sunansa kisa na fin ƙarfi da kuma jaruntaka. Haka zalika ya bige Shagon Kajiji, wanda shi kuma Shagon Kajiji dai gwargwado gaskiya kamar tsarin damben su ne tun lokacin da yake matashi. Haka zalika gab da zuwa azumi ya buge wannan matashin dan damben, wanda duk dai a nan cikin garin Kano ne, wanda ake malakabi da Shagon Boka, wanda shi ma matashin dan dambe ne wanda ake ganin cewa tauraruwarsu za ta haska, musamman a wannan bayan wannan sallar idan aka dawo dambe. To Dogon Kyallu ya bige shi kamar yadda kuke gani, wanda ba nan ya tsaya ba, Dogon Kyallu ya bige Bahagon Sha'aban, wanda cewa Bahagon Sha'aban babban ɗan dambe ne, ko in ce matashin ɗan dambe ne mai ƙarfi wanda ake kira ƙarfi, inda dai shi Dogon Kyallu nan kan shi dole dole zaka yaba mar, zaka jinjina mai akan wannan namijin ƙoƙari da ya yi na bige a Bahagon Sha'aban, a wanda shi ma dai cikin garin Kano ne, wanda bai kare nan ba fa. Dogon Kyallu ya bige Musan Gyalange, ko mu ce Musan Ali Kanan Bello, wanda yaya ne ga Ali Kanan Bello, uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ya bige shi ne a cikin gidan damben Sokoto, kamar yadda za ku gani, wanda duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata a jinjina kuma a yaba ma akan ma Dogon Kyallu na yaƙin da ya daidai gwargwado, wanda ya bige Musa Ali Kanan Bello a wannan gidan damben, wanda ba fa a nan ta kare ba, saboda ko banda nan Dogon Kyallu ya bige a Dogon Sharif wani mummunan kisa, kamar yadda idanuwan ku suke gani a cikin garin Kano nan, wanda dai duk yana daga cikin abubuwa na bajanta, jinjinawa da kuma yabawa ga tsohon sarkin dambe, wato Dogon Kyallu. Ba nan ta ƙare ba, saboda ya bige Shagon Jafaru, wanda shi ma a nan cikin gidan damben Kano ne, wanda da gani ka san dambe ne na fin ƙarfi da kuma jaruntaka, inda ya ɗauke shi bugu ya yi kwance. Hausawa sun ce duk wanda aka yi mabiki to babu tabbas babu gaddama wata rana za a mar mutuwa, wanda a nan ma'ana abin da ke nufi mu zan kawo a su kansu kuma waɗanda suka bige Dogon Kyallu dawo wasu wannan damben, duba da cewa ya sha kashi dawo wannan da ya yi ba kaɗan ba, kashi wanda ake kira kashi a gidan dambe, wanda a wasu matasa ne, wasu kuma kisoshin suka yi muni, saboda wannan dambe ne inda a kullum ya bige shi a cikin gidan damben Kano, wanda shi kashi wannan kisan ya yi muni iya muni, kamar yadda za ku gani, duba da cewa a ni ke na ga gangancin a Dogon Kyallu fada ma a yi kullum a wannan marar da muke ciki, wanda da ya mai bugu na farko ya kare da shi, sannan ya mai kafa, wayo la ilaha illallah. Haka zalika Jiniyo Ramadan da Dogon Kyallu sun kara wata mummunar karawa, kowa ya bugu ya jiga. Wallahi an yi dambe iya dambe, duba da damben shi fa Jiniyo Ramadan kowa ya san haka yake, wanda dai a nan zaka jinjina ma Dogon Kyallu, wanda dai daga ƙarshe ƙarshe dai Jiniyo Ramadan ya sa hannu ya kandame shi, wanda ba shi kaɗai ne, la ilaha illallah.
Wanda ba shi kaɗai ne kisan da ya mai ba, wanda wannan gashi nan shine kisa na biyu, wanda shi ma dai a nan cikin Kano ne, damben kasuwa, inda ya bugi Dogon Kyallu ga baki, yayin da Dogon Kyallu, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, duk dai a cikin Kano ne a Junior Ramadan da shi a kullum suka mai wannan bana. Babban abokin damben Dogon Kyallu, Ali Kanan Bello, ma kisa uku ya mai a wannan shekarar, wanda wannan ya mai shi ne a cikin gidan damben Marabar Yanya, inda ya mai wani mummunan kisa wanda da ya faɗi sai da aka tada shi daga karhuna, layoyi da dagumma gaba ɗaya. Boka ya sallar kura tare da su, wanda an ɗau tsawon lokaci ana neman rayuwar boka, wanda da ƙyar da jibin goshi aka samu Dogon Kyallu aka ga rayuwar shi ta dawo. Wanda ba shi ba kaɗai ne ba, saboda a cikin garin Sokoto ma an yi wannan damben, wanda a kamar yadda kuke gani Ali ne yake cika hannunsa nan, kuma Dogon Kyallu ne shi ma ke gyarawa. Ga su sakago nan, ga Dogo Mai Takwasara nan ya zo ya ba shawara, duba da zai cewa duk wani su ya ba ya san hanyar da kuma Dogon Kyallu da shi da ɗan kwata, wanda Dogon Kyallu da ya zagaye filin taka damben, insha Allah a lalace zai kai ko so 10 ko 12, wanda a daga ƙarshe dai Alƙanan Bello ya biyo shi ya kallame shi. Wayo ni Allah, wayo ni kenan a cikin gidan damben Sokoto, wanda Alƙanan Bello shine a kisan da ya mai a nan cikin gidan damben Tambuwal ɗan Sokoto wanda ke can cikin birnin Sokoto. Haka zalika ya bige shi a jami'ar dambe ta Kano, kamar yadda idanuwan ku suka ke gani, wanda daman kuma a shi Dogon Kyallu bai bige shi ba a wannan lokacin tun da ya dawo dambe. Ali dai ya mai kisa uku, wanda wannan damben ma za ku ga yadda aka saba damben ne haka damben ya yi. Wato sai da shi Ali Kanan Bello ya riƙe Dogon Kyallu duk ya yamutsa shi, sannan kuma ya kai shi a ya baro, wato ya kai shi ya bige shi, boka ya kwance ya gaza tashi da kayan shi magunguna da dagumma da komai, inda dai a hannun shi ne dai ya taɓa ƙasa yayin da ya miƙe hullar bata faɗi ba, ballan tana layoyi da wani abu da su fito, wanda a nan damben ya ƙare. Dogon Kyallu bai tsaya nan ba, sai da jita ta kai shi ya faɗa ma Alasan Garko Bagon shagon 'yan sanda, inda Alasan ya yi mai bugun sakwaran Lagos a nan dai cikin birnin a Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hau, la ilaha illallah. Inda dai ya bige Dogon Kyallu a nan cikin garin Kano. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisan nan yayi muni iya muni. Ba fa a nan ta ƙare ba, saboda babba shagon babba shi da shi ya yi ma Dogon Kyallu kisa biyu a nan cikin gidan. La ilaha illallah. Wannan dai kisan da ya ma Dogon Kyallu idan aka da haka zalika, wannan shine kisa na biyu, wanda wancan kisan wallahi ƙasar da ke cikin Dogon Kyallu ma Allah ya sauwaka. Wannan shine kisa biyu na biyu, wanda shi kan shi dambe ne na kuɗi, wanda an yi shi ne a cikin birnin Kano, inda shi still shagon babba ke ƙara bige shi Dogon Kyallu ɗin, kamar yadda idanuwan ku suke gani a halin a yanzu.
In ji kama haka yana Allah.
La ilaha illallah, wallahi ya bige boka. Wani babban abu da ake shaida a Dogon Kyallu da shi cewa yana kishin a 'yan damben Gurmaɗa, 'yan uwan shi, da abin da ya shafe su a yakan sa kansa. Kamar yadda kuke gani dai, wannan ranar final ne na dambe da aka yi tsakanin Alƙanan Bello da Dogo Mai Takwasara a cikin Kano. Idan za ku diba, Dogon Kyallu ne ke zuwa kowane angul yana ɗan bubbuga 'yan kayayyakinsa na tsafi, wato kwai da sauransu, inda kuma ranar dai ba a ci sa'a ba, wanda gaban shi aka kandame Dogo Mai Takwasara, inda Dogo ya salla kura, wanda ranar nan kayayyakin a tsafin boka ba su yi aiki ba, duba da cewa ma wannan damben daga ƙarshe ma dai har an ce za a naɗa Dogo Mai Takwasara a sarauta, inda Alƙanan Bello ya kandame shi. La ilaha illallah. Haka zalika dai boka dai bai ba da kashi ba. Haka zalika damben sarauta final tsakanin Alƙanan Bello da Dogon Dogo, abinda Dogon Kyallu yake nan kun ga gashi ne yana tafi sama Dogon Dogo turare da hannu da kafa da kuma idanu da ko ina dai nashi, wanda ya ba da gudunmawa sosai ranar damben nan, kuma ya nuna kishinsa, wanda dama haka ake a buƙata a tsakanin 'yan dambe. Haka zalika tsakiyar fili dai Dogon Kyallu bai fasa ba, ga Tambol nan yana kallon shi, ga ɗan liti shi ma tsaye a gefe, ya zo ko ina yana ta buga a kwaya-kwayi cikin fili suna fashewa.
Inda dai daga ƙarshe dai ya tabbatar da cewa to fa komai ya ƙare, an riga an bige Ali Kanin Bello, amma dai Allah bai sa haka ba, wanda Ali Kanin Bello kisan farko a bai bayo ba, inda ya kisan da ya yi ma Dogon Dogo bai bayo ba, duba da cewa an yi bayani ne cewa wannan damben da kokowa a ciki. Wanda aka dawo a turmi na biyu, bayan da dai su boka suka sake dawowa dai, still dai kuma sai da dai Ali Kanin Bello ya halaka boka Dogon Kyallu, ya halaka Dogon Dogo Mai Takwasara gaban boka Dogon Kyallu. Jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan kundin na yau. Ina yi ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato, kuma muna godiya gare ku kasancewa kuna bibiyar duk wani shiri da muka yi. Walhamdulillah rabbil alamin. Insha Allahu jibi ko gata zan kawo muku wani shiri na Ali Kanan Bello a versus Gurmaɗa da Kudawa. Haka zalika zan kawo muku Garkwacin Dobare versus Jamus da Kudawa. Da wannan ni Shamsu Shagon Niga nake cewa jama'a, ina muku fatan alkhairi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A huta lafiya, sharuwa lafiya.